To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. A watanni 2 nan da suka wuce, mun samu ƙorafe-ƙorafe na fashi da kuma sata na adaidaita mutane. Bayan an samu waɗannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da ba sani ba sabo, ya tara dakarun 'yan sanda na musamman tare da ba su umarnin lalle lalle a yi bibiya duk waɗannan da suke wannan aika-aika na sace-sace da kwace-kwace na da sau matasa da al'umma, a tabbatar da cewa sun zo hannu. Wannan ce ta sa wannan jami'an 'yan sanda suka ci gaba da aiki, wanda a cikin iko Allah aka kama wani matashi, wanda bayan an kama shi da wannan zargi na sata da kuma fashi na da sau, bincike kai ga an tafi har jihar Jigawa, karamar hukumar Babura, wanda da aka je can aka samu in ya sata daga nan jihar Kano, yana jihar Kano, sai ya haɗa baki da wani a can ya kai masa can, a can za a canja fasalin sai kuma a sayar da su. A bayan an je wannan gari, an yi nasarar samuwa a dai sau na mutane ga su guda takwas, wanda duk guda takwas ɗin iya mutum ɗaya ne wani ya zo ya ce nasa ne, wanda ya zama an ce zai zo da takardu ɗin. Saboda haka duk wanda ya san an yi amfani da wannan siga, ko kana tuƙa dai sau ka ɗauki fasinja ya ce zai baka addu'a, ya ce ka tafi guri ka ɗauko dutse ko wani abu makamancin haka, sannan ya gudu da dai sau, ko kuma waɗanda ake ba su wani abu na guba, ko su ba da soɓo mutum ya sha, ko kuma a ba da wani abu a fesa mutum wani abu ya fita daga hayyacinsa. To alhamdulillah dai gashi wannan mun sabo su, za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya sa me su ko me shi ya gani, to kada ya ƙasa a gwiwa, ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ofis ɗin PPRO kenan, domin ya bibiya a raka mutum ya duba kuma a ci gaba da gudanar da bincike. Ko kuma za mu sa lambar waya, saboda haka sai a kira wannan lambar waya domin a zo a ƙara bibiya. Zo mu je ga ka nuna wannan, ga wannan ɗaya daga ciki, kuna ganin sa. Wannan yana ɗaya daga cikin adai sahun da aka samu a ƙaramar hukumar Babura. Gashi nan, Allah ya sa mai shi ya gani, ga cikin sa nan dai zai iya ganewa ta nan haka da sauran wurare. Gashi nan har an canja man lamba an sa ta Babura. Bayan wannan ga wani adai sahun ma shi ma gashi nan, shi ma har an mai da shi lamba Babura baka ne kuma wanda aka sato daga nan. To da yake ba san kawai akan titi suke ƙwace ko kuma su damfara ko su yaudari matasan nan ba, to shi yasa wannan kun ga ba a ma goge lambar ba, ga ta nan lambar ina ne nan, Gwarzo 4070, gashi nan. In Allah ya sa mai shi ya gani, ya kawo ya taho Bompai kawai. Ga wannan ma ita duk wanda ka ga bakan lambar inda suka goge suka canja ne, shi ma gashi nan. Ga wani ma a nan wurin, shi ma an mai da shi lambar Babura. Ga lambar Ƙaraye 1130, ga lambar Gwale 2511. In Allah ya sa duk masu wannan adai sau din sun gani, ya kamata su taho su duba domin kuma sai a mayar musu da kayan su. To ga wani ma, ga wani Tofa 0756, shi ma gashi nan. Dai waɗannan su ne adai sahun da aka samu a wurinsu, ga su nan ta bayan su gaba ɗaya. Ko Allah zai sa masu su su gani, duk wanda ya gani kawai sai ya taho Bompai. Ga su nan gaba ɗaya, ga su nan duka. Ga wani lamba ma ta KMC 131 BD, ga wasu nan, ga gwarzon nan, ga wannan shi ma. To ga su nan dai gaba ɗaya. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya sa a samu masu domin su zo su karɓa. Yanzu dai suna ajiye. Kuma waɗannan mutane daga waɗanda suke ɗaukar adai sau daga nan ko su sata ko kuma su fashin zuwa wanda ake kaiwa a can, duk gasu a hannu. Kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a gudanar da binciken kwakwaf, sannan kuma in an kammala bincike a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da Allah duk wanda aka san suna neman a dai sauransu ta irin wannan sigogi da na lissafo, musamman wanda za a ce a yi masa addu'a, ya ɗauki fasinja a ce za a yi masa addu'a, sai a ce a je can nesa ka je ka ɗauko dutse ko wani abu, kafin ka zo sun gudu. Ko kuma waɗanda kawai kana da dai sauranka ka ɗau fasinja baka san daga ina ke ba, kawai ya baka lemo ko wani soɓo ko wani kunun aya ya ce ka sha. A kula da irin wannan, a kiyaye. Duk inda ka ga zaka je, ka tabbatar ka san inda zaka je, ka san irin mutanen da zaka ɗauka don gudun a faɗawa hannun irin waɗannan ɓata gari. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
A watanni 2 nan da suka wuce mun samu ƙorafe-ƙorafe na fashi da kuma sata na adaidaita mutane. Bayan an samu waɗannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da ba sani ba sabo, ya tara dakarun 'yan sanda na musamman tare da ba su umarnin lalle lalle a yi bibiya duk waɗannan da suke wannan aika-aika na sace-sace da kwace-kwace na dai sau matasa da al'umma, a tabbatar da cewa sun zo hannu. Wannan ce ta sa wannan jami'an 'yan sanda suka ci gaba da aiki, wanda a cikin iko Allah aka kama wani matashi, wanda bayan an kama shi da wannan zargi na sata da kuma fashi na adaidaita sau, bincike kai ga an tafi har jihar Jigawa, karamar hukumar Babura, wanda da aka je can aka samu in ya sata daga nan jihar Kano, yana jihar Kano, sai ya haɗa baki da wani a can ya kai masa can, a can za a canja fasalin sai kuma a sayar da su. A bayan an je wannan gari an yi nasarar samuwa a dai sau na mutane ga su guda takwas, wanda duk guda takwas ɗin iya mutum ɗaya ne wani ya zo ya ce nasa ne, wanda ya zama an ce zai zo da takardu ɗin. Saboda haka duk wanda ya san an yi amfani da wannan siga, ko kana tuƙa dai sau ka ɗauki fasinja ya ce zai baka addu'a, ya ce ka tafi guri ka ɗauko dutse ko wani abu makamancin haka, sannan ya gudu da dai sau, ko kuma waɗanda ake ba su wani abu na guba, ko su ba da soɓo mutum ya sha, ko kuma a ba da wani abu a fesa mutum wani abu ya fita daga hayyacinsa. To alhamdulillah dai gashi wannan mun sabo su, za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya sa me su ko me shi ya gani, to kada ya ƙasa a gwiwa ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ofis ɗin PPRO kenan, domin ya bibiya a raka mutum ya duba kuma a ci gaba da gudanar da bincike. Ko kuma za mu sa lambar waya, saboda haka sai a kira wannan lambar waya domin a zo a ƙara bibiya. Zo mu je ga ka nuna wannan, ga wannan ɗaya daga ciki kuna ganin sa. Wannan yana ɗaya daga cikin adaidaita sahun da aka samu a ƙaramar hukumar Babura. Gashi nan, Allah ya sa mai shi ya gani, ga cikin sa nan dai zai iya ganewa ta nan haka da sauran wurare. Gashi nan har an canja man lamba an sa ta Babura. Bayan wannan ga wani adaidaita sahun ma shi ma gashi nan, shi ma har an mai da shi lamba Babura baka ne kuma wanda aka sato daga nan. To da yake ba san kawai akan titi suke ƙwace ko kuma su damfara ko su yaudari matasan nan ba, to shi yasa wannan kun ga ba a ma goge lambar ba, ga ta nan lambar ina ne nan, Gwarzo 4070, gashi nan. In Allah ya sa mai shi ya gani ya kawo ya taho Bompai kawai. Ga wannan ma ita duk wanda ka ga bakan lambar inda suka goge suka canja ne, shi ma gashi nan. Ga wani ma a nan wurin, shi ma an mai da shi lambar Babura. Ga lambar Ƙaraye 1130, ga lambar Gwale 2511. In Allah ya sa duk masu wannan adaidaita sahu ɗin sun gani, ya kamata su taho su duba domin kuma sai a mayar musu da kayan su. To ga wani ma, ga wani Tofa 0756, shi ma gashi nan. Dai waɗannan su ne adaidaita sahun da aka samu a wurinsu. Ga su nan ta bayan su gaba ɗaya. Ko Allah zai sa masu su su gani, duk wanda ya gani kawai sai ya taho Bompai. Ga su nan gaba ɗaya, ga su nan duka. Ga wani lamba ma ta KMC 131 BD, ga wasu nan, ga gwarzon nan, ga wannan shi ma. To ga su nan dai gaba ɗaya. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya sa a samu masu domin su zo su karɓa. Yanzu dai suna ajiye. Kuma waɗannan mutane daga waɗanda suke ɗaukar adaidaita sahun daga nan ko su sata ko kuma su fashin zuwa wanda ake kaiwa a can, duk gasu a hannu. Kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf, sannan kuma in an kammala bincike a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da Allah duk wanda aka san suna neman a daidaita sahun su ta irin wannan sigogi da na lissafo, musamman wanda za a ce a yi masa addu'a, ya ɗauki fasinja a ce za a yi masa addu'a, sai a ce a je can nesa ka je ka ɗauko dutse ko wani abu, kafin ka zo sun gudu. Ko kuma waɗanda kawai kana da dai sahunka ka ɗau fasinja baka san daga ina ke ba, kawai ya baka lemo ko wani soɓo ko wani kunun aya ya ce ka sha. A kula da irin wannan, a kiyaye. Duk inda ka ga zaka je, ka tabbatar ka san inda zaka je, ka san irin mutanen da zaka ɗauka don gudun a faɗawa hannun irin waɗannan ɓata gari. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.